Ɗan Najeriya ka tafshe shi a tashin bacci, zai ce maka ba nasara ba. Su ai suka gaza, za su ce maka soja ne. Saboda doka cewa yayi har internal security, dukkan al'amarin na tsaro, ɗan rikici ne tsakanin al'umma, rikicin addini, duk abinda internal security, abinda shafi 'yan ƙasa, na ɗan sanda ne. Abinda inda ɗan sanda zai yi aiki, ya yi aikin ɗan sanda, har kuma dokan ya ce ya shiga ma aikin soja.
To, a doka.
Ya yi aikin soja har sai an kai matsayin da abin ya ta'azzara, sannan inspector general na 'yan sanda shine zai gaya ma shugaban kasa cewa akwai bukatan tura soja a wuri kaza, a wuri kaza, a wuri kaza don yin abu kaza. To yanzu sojoji sun ƙwace aikin ɗan sanda ne, kuma suka kasa yin aikin, kuma suka kasa ya suka ƙi yadda cewa sun kasa, kuma har yanzu abin bai gyaru ba. Malam Dr. Abba Sheikh Ahmad Abubakar Gumi, in ka duba rubuce-rubucen da ake ta yi, baka isa ka alakanta shi da ta'addanci ba, don ba dan ta'adda ba ne. Baka isa ka ce shi mai taimakon 'yan ta'adda ba ne. Baka isa ka ce shi mai goyon bayan 'yan ta'adda ba ne. Amma a matsayin shi na ɗan Najeriya, a matsayin shi na tsohon soja, a matsayin shi na malami mai wa'azi, yana da hakki a ƙasa ya fito ya faɗi abin da yake faruwa a ƙasa, kuma ya ba da shawarar mafita. In akwai wani abin da Dr. Ahmad Abubakar Gumi ya ne wannan, ya kalli abin da ake yi a ƙasa, ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Aikin soja ba wani abu ne wanda yake bakon shi ba, ya fa yi shi.
A ya yi shi.
To ya sani. A mu'amala, magana ce ya yi a kan layin da yake na malanta. Shi malami kullum yana kallon al'umma ne da za su iya zama masu kuskure, masu tuba, kuma wanda Allah zai karɓi tubansu kuma su koma mutanen ƙwarai. Shi malami bai taɓa ɗaukan wai akwai wani ɗan adam yana da rai da ya shiga yana yin wani laifi da kawai ba shi da wani zaɓi illa ya mutu akan laifin. Hatta shi kan shi tsarin aikin sojan, ai shi ake ce akwai rules of engagement. Mutumin da bai yi tarbiyyar soja ba, mutumin da ba aikin soja yake yi ba, mutumin da ba yi tarbiyyar shi aikin ɗan sanda ba, alakansu da tsarin gwamnati kullum wani abu ne wadda akan bi ka'idoji da dokoki. A dunkule, menene matsalar?
Yawan ce me matsalar, kuma kai a matsayin ka na lauya mai kare shi, me ina ko ce me ina kuka dosa?
Wato matsalar ita ce, in ka kalli ƙasar nan da yadda ake tafiyar da ita, na farko dai bakin cikin mu shine sojoji sun shiga harkar siyasa. Yanzu 'yan siyasa ne. Abin da ya rage ko yanzu Nigerian Army Political Party, a sa mata wata ƙungiya ko a bata jam'iyya da ita ma a bata flag.
Ya za a gudanar da mulki ba sojoji?
A ai to soja za su shiga harkar mulki ne, za su ba suna shiga harkar mulki ne? Su an sa su ne don katanga tsakanin ƙasa da ƙasa, don kare ƙasar. 'Yan sanda don kare gyara al'amuran da ke faruwa a cikin ƙasa.
Ƙasa.
To waɗanda suke gadi, to mai gadi sai ya shiga ɗaki ya kulle, to su ma cikin gida me zai faru a gida?
Komai ma na iya faruwa.
Abin da yake faruwa kenan. Now, unfortunately, 'yan siyasa a Najeriya sun kasa fahimtar me ake kira da mulki.
Abin takaici.
Shi yasa muke cikin halin na yanzu, kuma sun kasa yin adalci tsakanin mutane biyu. Idan aka kalli yadda al'amuran suke, aka kalli tarihin wannan abin da ake ce mishi ta'addanci, ya fara ne fa da manoma da makiyaya.
Faɗan manoma da makiyaya, ƙwarai.
Mainly ya fara daga faɗan manoma da makiyaya. Gwamnatocin baya wanda suke ɗan saurin hankali suka fara ɗaukan matakai na warware makiyaya da manoma, kowa ya tsaya a inda Allah ya tsaye da shi. Hurumin makiyaya a bar musu shi, hurumin Manoma a bar musu shi.
manoma.
To sai suka shiga gaba ɗaya da ƙarfinsu, suka tasan ma hurumin makiyaya gabaki ɗaya. Now, idan husuma ya zo, me ake yi? Sai a ɗauko ita gwamnati kullum takan zama neutral.
To, a tsakiya.
Ta zama tsakiya. Da aka shigo da gwamnati, sai ita gwamnatin ta ƙi shigowa gaba ɗaya, ba soja ba ne, ba 'yan sanda ba, sai aka riƙa ƙirƙiro wani abu wanda ake ce musu 'yan banga. Shi ɗan banga shi mutum ne wadda a tsarin ɗaukan aikinsa da hidimominsa Shi bai san doka ba, bai san inda ake yin doka ba. Kuma shi ne wanda dokokin ɗaukan aikin ɗan sanda da dokokin ɗaukan aikin soja ba su shafe shi ba.
Shi ɗan banga.
Ɗan banga bai san rules of engagement ba.
To fa.
E, shi ba ruwan shi. Ba shi wa soja a ce ga wani ana tuhumar shi, komai hatsabibancin shi, ya haɗu da shi ya kama shi hannu da hannu ya kashe shi, ba zai yiwu ba. Ɗan sanda, komai hatsabibancin mutum, a ce ana neman shi, in suka gamu ya gan shi, gashi nan ga kama shi hannu da hannu, ba dalilin zai sa ya kashe shi.
Baya kashe.
Sai a bi layi don sa shari'a. Saboda haka sai aka riƙa 'yan siyasa suka riƙa amfani da waɗannan 'yan banga kawai, babu maganar doka da oda gaba ɗaya. Ba a yarda da ba 'yan sanda, babu kotu, kafin sojoji shiga kenan. So da sai aka raba, sai suka zama 'yan siyasa suka zama suna da ra'ayi ko suna da sha'awa na mallaka ma kansu burtuloli da abubuwan da Fulani suka zama makiyaya mallakansu ne. Shi kenan sai aka shiga wasu, duk wanda aka karɓi nashi, idan ya taso sai hada shi da 'yan banga, saboda shi dan banga dama shi bai san hagun shi ba, bai san dama ba.
To fa.
Saboda babu wani doka kuma da ya kange shi. Shi sa zaka duk lokacin za a rigima da wuyan gaske ana ce soja ba sa fadawa soja. Shi soja babu hatsari a aikin soja irin a ce ga soja, an ce ga makami, ga tare, a ce ga farar hula ta ya faɗa mishi. Babu kaskanci, babu walakantar da soja da ɗan sanda irin a ce ga farar hula can ya yi kaza, ka tunkare shi da bindiga ka harbe shi gabaki.
Zai ji kamar ya gaza.
Ai gazawa ne ma ai. Saboda me? Ai shi tarbiyyar da aka masa ya ɗauki abin da civilians ke yi, wato farar hula, kamar wasan 'yan mata ne.
To. Shi za su ke ɗaukan farar hula a mace.
Shi so sukan ɗaukan farar hula a mace. So daga nan da aka ce ka tasar ma da mutumin da yake ɗaukan dutse ya ji ba, ka ɗauki bindiga AK-47 ko AK-49 ka sake harbinsa. Now, rashin adalci, dunkulallen rashin adalci a demokuraɗiyyar Najeriya ya ƙara aiza wutan fitinan da ake a Najeriya. Dalili, shekarun baya gwamnatocin soja har sun kwatanta yin adalci tsakanin al'umma fiye da yadda demokuraɗiyyar da ake yanzu. Misali, an yi rigima a jihar Kaduna a ƙaramin hukumar Zangon Kataf. In Zangon Kataf, Zango Town, ko mu ɗauki sauran Kaduna gaba ɗaya da ɓarayin kudancin Kaduna inda aka dinga hatsaniya. Amma gwamnatin tarayya, domin a tsarin doka duk lokacin da civilians ko kuma farar hula suka ɗauki makamai a tsakaninsu, to al'amarin ya fi ƙarfin gwamna, ya fi ƙarfin minista, ya fi ƙarfin chairman local government, sai shugaban ƙasa. Saboda haka shugaban ƙasa, lokacin da aka tada waɗannan al'amura ana yin su, hatsaniyan ta yawa, makamai suka fito, farar hula suka ɗauki makamai a tsakaninsu. Tun so 'yan sanda da sojoji suna tara waɗannan, su tara waɗannan, har su ba suka faɗa suka cikin rigiman tsundum. Gwamnatin tarayya na soja ta ce, "Wai me yake faruwa ne?" Kai, tun da rikici ne, akwai al'amarin kabilanci a ciki, akwai al'amarin addini a ciki, akwai al'amarin zamantakewa, cewa a'a, wannan bako ne, wannan ɗan gari ne, saboda haka bako ya zo ya kwashe gari, ya ƙwace mana gari. Duk waɗanda suka zo, to shi ne haka ne. Sai gwamnatin soja sai ce sai ta naɗo masana daga sama, tsofaffin justice na Supreme Court, Oputa panel da aka yi, aka ce a zo a zauna a jihar Kaduna. Aka naɗa babban alƙali, kowa yake respecting ne da alƙalin nan. Aka ce duk ku zo a zauna, shin wai me yake faruwa ne? Kowa ya zo gaban wannan kwamiti ya faɗi abin da yake mishi ciwo da ya same shi yasa ake rigima. Aka ɗauki kusan watanni 3, kowane sashi, Fulani suka zo, mutanen Katawa suka zo, baƙi suka zo, wane ne suka zo, sojoji, kowa ya haɗu, aka haɗu a zaure guda, aka faɗi, kowa ya faɗi abin da ke. Da ƙarshe gwamnati ta bi ta fitar da white paper, ta kuma ba da umarnin waɗanda aka tabbatar an fito da su, aka caja hukunta su, aka kai su kotu. Har yanzu wannan hukuncin da aka yi musu ya yi demoralizing, kuma yana jikinsu har yanzu, kuma abin yana shafan su. Amma an kashe wutan.
An kashe wuta.
To yanzu wannan ita farar hula sun kasa ma, saboda me? Saboda 'yan siyasar Najeriya sun na tsundum a cikin waɗannan fitintun da ake yi. Domin ba haka ba, a buɗe ana ce 'yan ta'adda, 'yan ta'addan nan Har yanzu magana da ake yi, ana kiransu a ce a zo a yi taro wuri kaza, kuma za su zo.
Eh, ana ganin su.
Kuma in suka zo, a'a, idan suka zo ɗin nan, ba daga Somali suke zuwa ba, ba daga Iran ba, ba daga America ba. A'a, wannan ai bane tilde ne dan gidan Yanki.
Duk an san su.
Kun san mu, mun san ku. Haka ba mu yake ba, ba wani abu ba. Amma duk wani magana da ake cewa sojoji suna cewa ai mutanen Nijar, mutanen abin nan, wannan maganan ba gaskiya ne ba.
Ba gaskiya ba ne.
Wannan maganan ba gaskiya ba ce.
To fa.
Amma in ana so a ganta, in gwamnatin tarayya za ta yi adalci, sai zo ta yi. Ban Rayanu, akwai inda nake so in gyara. Domin yadda jama'a ke fuskantar al'amarin, fahimtar Sheikh Dr. Ahmad Abubakar Gumi akan al'amarin da fahimtar al'umman gari, rididin gari, da fahimtar gwamnati, da fahimtar matsayin 'yan siyasa da waɗanda suke kan al'amarin doka, duk ya bambanta.
Kowa da yadda ke fahimta.
Idan aka hira da su, za ka ji suna magana cewa ai su sun yarda a zo a yi sulhu.
Su 'yan ta'adda.
Sun ɗan ta'adda. In kai magana da Dr. Ahmad Gumi, zai ce maka akwai bukatan a yi sulhu. Don ai ƙaramin ministan tsaro ai yayi magana Matawalle, kuma ka ji kalmominsa yana nuna cewa fa yadda ake kallon al'amarin kila ba haka ne ba, ya shafe su dukansu gaba ɗaya ba. Dole za a tsince tsakanin aya Da tsakuwa.
da tsakuwa.
To a harka na tada husuma, wa daidai ke da ikon tantancewa tsakanin aya da tsakuwa? Ba soja bane.
Wane ne?
Dan sanda, dan sanda ne. Kuma da ƙarshe, gaban da nake so in sauka yanzu shine, shi kanshi Dr. Ahmad Gumi yana faɗa, yana magana ne akan abin da ya fahimta. Ban ba gaskiya magana ƙwara ɗaya ce. Fulani suna ce ana zaluntar su, ba musu adalci, suna buƙata musu adalci. Su waɗanda ake kama su suna buƙata musu adalci. Yan banga suna so a musu adalci. Jama'an gari suna musu adalci. Saboda haka maganan ba maganan sulhu ne ba. Kalmar da tafi dacewa shine bukatuwan cewa gwamnati ta zo ta dima kowa adalci akan abin da yake faruwa. Ya za a adalci? Shine a haɗa dukkan al'umman a jinin bakin su, sannan gwamnati ta yi abin da yake shi da gaskiya, ta yi musu kunci.
Shine Muna godiya, barista, da wannan bayani. Sunana Aryan Musa Lere, mun tattauna tare da Barista Suleiman Ɗanlami Lere. Nake cewa za mu sake ɗora wani lokaci da Allah ya kai mu.